Ice kwamanda ya zama mu, mu kuma mun zama kwamanda. To mutumin da yi maka wannan shaida, idan kai ba dan burgun dan akuya bane wanda ba a dandake ba, dan akuyan nan irin marasa mutunci masu warin nan, ya za ka yi? Sai su wancanan ka su ne 'ya'yan bin siraye marasa mutunci. In baka da mukami sai su gudu su baka. Duk waɗannan waɗanda suke bin Abban, ba za ka ga lokacin zaɓe, wallahi sai sun koma wajen ubansu Kwankwaso. Na rantse maka da Allah.
Ta yaya za su koma bayan sun yi shahada a can?
A'a, ai shahadar bin Abba siyasa shahadar ƙarya ce, kuɗi ake bi. Shi kuma da ike ina neman mutane ana ziga shi, ya ɗauka cewa mutanen kirki ne suka biyo shi. Wallahi mutanen banza ne suka bi shi a siyasa, kuma ba 'yan siyasa ba ne ƙwararru, makwaɗaita ne. Don haka kuma zai gane kuskurensa a lokacin da kuskuren ba zai gyaru ba. Kuma tun da wuri ma ƙwara ma ya haɗa karansa, mun kada shi an gama da yadda Allah subhanahu wataala. Ike ban haushi, 'yan siyasar Kano sun zama wasu watan raƙumi da akala, sun zama mutane marasa aƙida. 'Yan siyasar APC sun zama mutane masu ina iya ina iya, su zo su yi magana daga baya su zo su warware don rashin kunya, don rashin aƙida. Su je su yi wa Barau baya, su fito sai a je a ja su a ce ku je ku janye, ku je ku janye bayan nan da kuka yi. Sannan idan aiki ne ya ɗebi mutane SA SA da NSA, su ma an ce su je su yi ajiye. Kaga wannan akwai shirme, akwai rashin mutunci, akwai sakarci, akwai babu sanin mutuncin kai. Wasu mutane su zo su same ku abin da Allah ya baku. To yanzu idan kun bari yanzu an ɗebi mutane duk ana replacement ɗinsa kan wannan mukamin da kuka wani, kowace uwar aka tsinana muku an ce za a baku. To ana baku a ɓoye, shikenan ku je ana baku, amma ku sani kariyar siyasar ku ta mutu. Duk wani ciyaman na local government retire, duk wani kansila na local government retire, duk wani ɗan majalisar tarayya na local government retire, duk wasu ciyamomi na local government retire, ana ganin su huhu ma'ahu, ana ganin su shashashai waɗanda suke tafiya babu kai, ana ganin su marasa basira, ana ganin su marasa kima, ana ganin su marasa mutunci a siyasa. Saboda menene? Wasu mutane tsirari su zo su canza maka ra'ayi. Allah wadaran naka ilalace. Yanzu kamar mu da muka sha ruwan NEPU, iyayenmu suke yan NEPU, mu ko muke yan PRP, wannan matsiyacin ɗan siyasa ne zai zo ya canza mana aƙida? Babu shi. Ina son Barau dan yana son talakawa, ina son Barau dan mai haƙuri ne, ina son Barau dan mai jajircewa ne, ina son Barau saboda jarumin gaske ne, ina son Barau saboda ci gaban da ike ba 'ya'yan talakawa. Ya nemo musu ilimi, ya ba su scholarship, ya gina university open guda 13, sannan ya zo ya yi abubuwa da dama, sannan ya zo police headquarter, bana ce police college, ya kai ta Kabo. Wane ne aiki dare da rana, ya sallami talakawa mata, ya sallami talakawa maza, ya sallami samari wanda baya son iga cewa suna jagaliya. To yanzu idan mutum ba dan banza ne a siyasa ba, ya za ka yi ka ce Barau ba za ka so shi ba a siyasa? Ai ya zama maguzanci. Kuma mutanen da suke kin Barau saboda jahilci irin nasu suna ta masa hasada. Allah Ubangiji yana ci da su, ina ci da shi gaba. Tun lokacin kan ai zaɓe suka ce sai ya yi babu ga tsuntsu babu ga tarko, 'yan jama'iyyar na PDP na APC. To yanzu gashi abinci ma ya musu wahala, waɗannan yaran da suke faɗa haka don su burge iyayen gidansu. Amma ga Barau yau ya zama shine mai mukami na biyar a gwamnatin Najeriya. Kaga da sun yarda sai su daina hasada, domin idan mahasadi yana hasada, to ba da wannan Allah ya ba mukamin yake ba, da Ubangiji yake yi gaba ɗaya, domin shi bai isa iwa kansa komai ba. Don haka mu Barau muke yi yau, Barau muke yi gobe, Barau muke yi kuma duk wanda bai yi Barau ba sai mun yi baran baran da shi daga kan da Ganduje abin da yake kasa. Ba ma tsoron duk wani ɗan siyasa, domin ƙashinmu ya yi ƙarfi a siyasa, sannan maƙogaranmu ba ka iya taunawa, sannan kuma mun yi fiƙoƙi a haƙoranmu. Ƙaryar ɗan siyasa yake canza mana a yi, mu Barau muke yi.
A ƙoƙarin zama teburi ɗaya, misali a yanda ake tafiya, yanda ake ta raɗe raɗin shi gwamna Abba zai shigo APC, a zauna a samu maslaha, wani yi gwamnan, wani riƙe sanata, wani riƙe ɗan majalisa.
Oh, shikenan, yanzu idan Abba ya shigo sai a zo a bashi shine jagoran jama'iyyar APC. A nan bana goyon Ganduje, amma shine jagora a cikin jama'iyyar APC.
Wa kenan?
Shi Ganduje, kaga bana goyon bayansa.
Abba ya shigo
Ko Abba ya shigo ciki, Abba bakon haure ne.
Kuma Abba A'a, babu constitution.
Tsarin mulkin APC ne ya faɗi haka.
Ka je ka duba ka gani. PDP ce ta fara fito da wannan karɓa karɓa, ko kuma a ce idan mutum ya shigo a constitution din jam'iyyar APC babu wannan zancen, banza ne da mutanen banza suka kirkiro shi. Ka fahimta? A lokacin Bola Tinubu bai zama shugaban kasa ba. Don haka a yanzu ba wannan ya isa dan Abba ya shigo jam'iyyar APC ya mana karama karya APC, bai isa ba. Kuma kar ka duba ka gani, Abba ya shigo da gwamnati, a wajen mu yan aƙida gwamnatin banza ce, ba abin da idame mu da ita a siyasa. Don haka ya shigo da yan koransa ne, kuma ba zai ci zaɓe a cikin, kuma sai an yi primary election. Ba mu ne yan siyasa ba ne? Ba mu ne masu kuma mutane birni da ƙauye ba? Muke da talakawa. Za mu fito mu gaya musu duk delegate ɗin da izo izaɓa Abba, wallahi sai an masa dundu irin na siyasa. Ramar da ici, wallahi sai ya fito da ita, sai ya yi amanta.
Hakan ba yana nuna kuna neman a kada Abban bane ba?
To aka da Abba, in aka da Abba wata tsiya ce a jama'iyyar mu yake dan ya shigo APC. Mutanen da suke neman mukami a cikin APC, Barau ina neman gwamna, sannan Murtala ina neman gwamna, AA Zaura ina neman gwamna. Shikenan sai a tabar da su saboda ya shigo jama'iyyar APC. Me zai tsinana mana a jama'iyyar APC? Me?
Da kujerarsa ta gwamna.
Kujerar banza a siyasa. Mu kujera tana burge mu ne? Kai ka kula da mu, ka kula da idan mu tar yake. Babu wani abu, babu daren da jemage bai gani ba. Wancan karan mai gidansa bai shigo da gwamnatin ba. Me ya mana? Cin zalin da aka yi mana, aka ɗauki gwamnatin aka bashi. Abba bai isa yi mana haka ba. Kuma Abba ya shigo da yan koransa, ya shigo da bukatarsa, amma ina gaya ma sai mun yi kare jini biri jini da Abba, sai mun nuna masa mu yan gida ne, shi kuma agola ne. Dan ya shigo da gwamnatinsa, ina ruwanmu da gwamnatinsa?
Zama fa zai yi ake tare in zai da shugaban kasa Bola Ahmed Tinubu, sannan kuma duk damammakin da yake buƙata a bashi ta zama jagoran jam'iyyar APC idan ya shigo.
To sai me idan ya so me idan
Ba ka gani cewar sama idan ta yi bashi dama, a ƙasa ba za ku iya yin komai ba?
Sai me kuma idan Bola Tinubu ya bashi dama? Bola Tinubu dan siyasar Kano ne? Dan siyasar Jumala, dan siyasar Lagos ne. Kuma siyasar Lagos daban, siyasar Kano daban. Mu muka ɗaura gindi, mu ne uwa uba a siyasa a jihar Kano. Kuma mai gidansa bana ce baba ike a gare shi, Awolowo tare da Malam Aminu Kano suka yi, Zik tare da Malam Aminu Kano suka yi. Ka fahimta? Don haka me abin tsoro? Allah isa i ba shi dama, mu kuma za mu zo ƙasa mu ce wallahi ba za mu yadda ba. Shi ɗan siyasar Kano ne.
Wai kana so ka ce har yanzu Sanata Barau yana kan bakansa sai ya fito takara?
Har gobe mu muna kan bakanmu. Dama mu muka ce ya fito takara, ba takara ba daga wajensa take ba. Muna nan akan bakanmu, Barau shine ɗan takarar gwamnati. To kai da wani ma abu zai faru, wallahi da mutane sun yi mamaki.
Wani abu ne?
Abin da muke fata i faru, a ce yau gashi Kwankwaso ɗauko Barau ice shine ɗan takarar gwamna, ƙarfe 10 mun kada APC da ita da Abba gaba ɗaya.
Ta yaya haka za ta faru, Kwankwaso kawai ya ɗauko Barau ya ce shine?
Wallahi. To ba zai ɗauko ba, mai isa ba zai ɗauko ba? Jama'iyyar gado ce. Gashi yanzu ina zuwa, kaga yanzu halak ɗin mutanen NNPP ne fa gaba ɗaya. Abba ya ɗauko rabansu da komai ya taho da su. Ballantana mu don mun ce Kwankwaso izo i tsaya ice Barau ɗan takararsa ne.
Kenan ka yarda da ƙwarin Kwankwaso?
Wa?
Ka yarda da ƙwarin Kwankwaso?
Wallahi Kwankwaso ina da ƙarfi, kuma Kwankwaso ina da 'yan dangwale, Kwankwaso ina da magoya baya. Kwankwaso duk mutumin da ice muka bai da ƙarfi a siyasa, ƙarya yake yi. Kuma wannan taɓargazar da Abba ya yi ya bar Kwankwaso, ya ci amana, amana ba ƙarama ba. Na rantse maka da Allah, yanzu Barau a ce bai zama gwamna ba, ba na fata, billahi lazi a ce ya zama talaka, wallahi ko da warki yake yawo, ni Dan Bilki Kwamanda ina tare da shi, saboda ni ba butulin siyasa ba ne. Abba butulin siyasa ne, kuma shekara 40 ba wasa ba. Na rantse maka da Allah, idan ni ne, wallahi zan iya barin gwamnan akan na Kwankwaso.
To ai shi ma
Ina zuwa tukunna, saboda babu wannan isan Abba. Waye Abba a Kano? Waye ya san shi? Amma haka ita ke wasu Kwankwaso, wasu manya-manyan 'yan siyasa da kowa ya san su, ice Abban dai shine gwamna. To yau ga Abba, irin cin mutuncin da iwa Kwankwaso, kuma ni ina goyon bayan Kwankwaso, kuma za mu taru da mu 'yan Kwankwaso da mu 'yan Barau sai mun kada Abba. So nake kawai idan Allah ya yi wa Kwankwaso gyaɗar dogo, Za mu ba shi shawara, amma shawara ba ta rediyo ba ce. Amma na yadda, billahi lazi, duk Kano ba mai jama'ar Rabi'u Musa Kwankwaso, mai bin sa sai Barau Jibrin.
Amma kana ganin za a iya wanyewa kalau, misali in haɗuwar ma mai haɗuwa ta haɗu, misali tsakanin Barau da Kwankwaso, za a wanye kalau a da cewar shi?
Kwarai da gaske, ai shi Barau bai taɓa magana akan wani jagora ba. Barau bai taɓa rigima da wani ba. Inda zai yi rigima, ai da Ganduje zai rigima, domin Ganduje muƙiyinsa ne a siyasa. Duk gaba ɗaya babu muƙiyin Kwankwaso, babu muƙiyin Barau irin Ganduje a siyasa.
Duk ɗasa da ake ganin suna yi.
Babu, duk zancen banza ne, Alhaji. Barau mai haƙuri ne, Barau jarumi ne, Barau ɗan manyan mutane ne, ɗan babban gida ne. Shi yasa yake nuna halin girma. Amma wallahi bari in gaya ma gaskiya, Kwankwasa ina da 'yan dangwale, kada ma ka yaudari kanka.
A ƙasa.
Kwankwasa ina da 'yan yaudara a ƙasa. Su kuma Abba ina da mayaudara masu bin su don su samu ɗan kuɗi da za su ci shi sa. Sannan Kwankwasa kuma sai isa ke ɗaure masa gindi don kar a ga ce Kwankwaso ina ƙinsa, sai ya ce duka masu ma'aikatan da suke gwamnatin su bi shi. To wallahi in gaya ma gaskiya, tsaye tsaye tsiyar nasara shi zai shi gida. Kwankwasa wannan manufar cewa a bi shi, mu muka sani 'yan siyasa, wallahi na fassara ta kuma sai ta zama haka, amma ba zan faɗa wa mutane ba. Amma ina tabbatar maka Abba sai ya yi da ya sani, Abba sai ya yi da ya sani, Abba sai ya yi da ya sani. So uku kenan na faɗa. Abba zai gane shayi ruwa ne, sai mun haɗu da mu da 'yan Kwankwasiya mun kada shi tukunna.
Wai raba gari a siyasa ai ba sabon abu ba. Dan Abba yau ya ce shi ga abin da yake ganin shine mafita a siyasarsa tun da rikicin cikin gida ya yi wa jam'iyyar NNPP katutu, sai ku ga
Ba Jumana, Jumana. Jumana, ba sabon abu bane. Mu ma mu muka fara fitowa da butulci a siyasa, mu mutanen Rimi. Amma butulcin da muka fito da shi akan son akan gina al'umma ne. Lokacin Malam Aminu Kano ya ce ba son taron gwamnoni tara, su kuma su Rimi sun ga taron gwamnoni tara ɗin nan shi zai zama alheri ga jihohinsu, shi zai zama alheri ga arewacin Najeriya. A kansa ne fa aka bata, aka yi santsi, aka yi tabo. Ba mu ce dan a ɗebi dukiyar Rimi, bai ɗebi dukiyar kowa ba. Rimi ɗansa bai zama ɓarawo ba, Rimi ɗansa bai zama ina taimaka masa da sata ba, Rimi ɗansa bai zama ina da kamfanoni wanda ake aiki na arin gizo ba. Hatta lokacin da isauka, na rantse da girman Allah, ba shi da naira 500,000, ba shi da naira 50,000 kai.
Rimin.
Rimi ba shi da naira 50,000. Gidansa sai 2010 ya biya UBA bashin da ake bin sa wannan igina. Amma Rimi ka sani, duk wasu ma'aikatu da duk wasu masu ilimi da ake ji da su a Kano, da wasu injiniyoyi da ake ji da su a Kano, duk Rimi ne ba su scholarship suka je suka yi karatu. Hatta shi Kwankwasa Rimi ne ya bashi. To kaga sai ka gaya mini Abba guda nawa iri. Kuma muna da bayani, bayanin har an fara abin shi, har an fara yaɗa shi akan cewa suna zargi ɗan gidan Abba Kabiru shi yake wasu kwangiloli da yawa. Wannan har EFCC ana cewa ta bincike shi. Wani gwamna Bisa zargi, wani gwamna ne ma kusan kashe maganar saboda abin da ɗan yayi akan ɗan yar gidan gwamnan, ya nuna mata kuɗi, EFCC suka bibiya a yanda ake zargi.
Zargi kenan.
To don haka yanzu Abba me zai gaya wa mutane? Me zai gaya mutane wajen rashin mutunci a siyasa da ishuka mutane biliyoyin kuɗi?
Aikin nan Ya ba mata, kana gani ko a makon da ya kamata, 50,000 50.
50,000 50, amma
50,000 ma aka koya musu
Ƙarya ne, ƙarya ne, yaudara ce. Domin mutanen Shanono da ije kamfan ice ana ba ku 50,000 50, suka ce ƙarya ne, ba a ba mu. Don haka duk wannan arin gizo ne na kiran lamba irin na gwamnatin wannan yaron Abba.
To amma
Don haka bari in gaya ma, Abba sai ya sha ƙasa. Ba a fi Allah isa Ganduje zai goya shi irin ga zunkuɗa shi, ina yawo da shi lungu da saƙo a zaɓi Abba. Ba mahalukin jihar Kano, in dai ɗan halak ne kai, ɗan kasuwa ne kai, malami ne kai, sarki ne kai, kowane ne kai, ko talaka ne kai, da za ka yadda ka zaɓi gwamnatin Abba. Gwamnatin Abba ta karya mutane tattalin arzikin ƙasa. Biliyan 100 nawa aka rasa akan masallacin Idi, babu doka, babu oda. Kuma ya fito ya ce bai taɓa da ya sani ba akan umarnin da ibayar don a rushe masallacin Idi. Da bakinsa ice bai taɓa ba.
Sannan ya zo ice gwamnatinsa duk maha'inta ne a cikinta, manyansu da yaransu, duk wanda ka ba amana zai ci. Abba ne yake faɗin wannan da bakinsa. Gwamnatin da aka wayi gari an ɗebi kuɗin local government biliyan nawa, Abba ice ba shi ba ne. Aka zo aka sake ɗaukan biliyan 6 da miliyan 500 a gwamnatin. 'Yan canji suka je suka yi canza, suka mai da ita dala. EFCC ta bi ta gane gaskiya, tana gane gaskiya. Wannan yaron na Abdullahi Rogo dandana sai i maza i komo da biliyan 1 da wani abu. Idan ba a zargin ka, me isa za ka komo da biliyan 1 da wani abu? Sannan ana, ina zuwa tukunna, ina zuwa tukunna. Ana kuma abin nan za a kama shi, EFCC sai je karɓo kotu oda. Duk mai wannan ne dalilin gwamnatin Abba ba ta da gaskiya. Kuma wannan kuɗin har yanzu an ƙi faɗa mana na menene. Sannan ga kuɗin yara da aka ce an kai makaranta miliyan, an kai makaranta mutum dubu da wani abu ko da 400 da wani abu, sai gashi mutum 400 aka kai. Ina kuɗin da aka ware na mutum 1,000? Ai gwamnati ce mayaudariyar gwamnati, gwamnatin Abba, maƙaryaciyar gwamnati, gwamnatin Abba, wanda duk suke cikin su maƙaryata ne, maciyin amana ne a siyasa. Abba ne ya ce maciya amana ne a siyasa. Duk wannan kuɗin da aka ɓatar, a ina aka same shi? Kuma sannan in kai ba gaulan galho ba ne, ka zo ka ce za ka zaɓi Abba. To in ka zaɓi Abba, billahi lazi sauran jarinku wallahi in gaya ma gaskiya zai sake lalacewa. Sannan shi ya kawo mana rashin zaman lafiya, ya zo ya yi sarakuna guda biyu, shi ne daidaita mana. Yanzu ba a ganin, ina zuwa, ba a ba babu wani a dokance. Shi ma wancan ba dan an tabbatar da shi ba, Aminu Ado, ya za a ce ya zo ya zauna da masu tsaro? Ai so miliyan Aminu Ado shine sarkin Kano, shine mai mutunci, shine mai kunya, shine mun igaji ubansa, ba rigima ba magana. Amma wannan sarki Kireku, ka zo ka ce wai sarkin Kano ne? A'a, mutanen Kano har yanzu ba su yi asartar ɗinsa ba. Kuma akwai rikici. Mu mutanen APC muna goyon bayan Aminu Ado, sannan kuma su suna goyon bayan a NNPP, suna goyon bayan Kireku. To yanzu za ka shigo APC sai ka zaɓi na zaɓa. Mu sarkin da ka tarar da mu shi za ka so, ko Kireku za ka zo da shi, ka shigo da shi APC, ka ce shi ne sarkinka?
Kake tunanin zai zaɓa shi?
Wa?
Shi Abba.
A kowa igo ya kare shi ya san yadda zai da yan bakinsa. Wannan shine magana ta gaskiya.
Amma Alhaji Abdul Dan Bilki Kwamanda, misali wannan laifin da kake gani na gwamnatin Abba, ba za a ce ko dan kana kallon cewar yana ƙoƙarin haɗa alaƙar tafiyar siyasar APC da tafiyar Ganduje ba? Ganduje da kace kusan a gaban siyasa kai da shi ba ta ƙare ba.
Wallahi ba za ta ƙare ba har abada. Gabar siyasa da ni da Ganduje ba za ta ƙare
ba. Shi Abba dai ka ce Abba dai mutumin kirki ne, kuma gashi dan ana ganin yana ƙoƙarin haɗa shige fa da Ganduje a siyasar APC misali, kuma zaka
fara. To an shi Ganduje ka san munnar da yake yi, dan da Kwankwasa ya raina shekara 40, yau gashi ya zo ya karɓe shi. Shi abin da yake farin ciki Ganduje kenan, ko idan sai ganshi ina washe baki zai karɓa Abba. Kaga ma'ana Abba ya zama ɗansa kenan. Don haka wannan abun kunya da Abba ijawo wa kansa, da rashin kima da mutunci da mutanen Kano ijawo wa kansa, na rantse maka da Allah sai ta bi shi, kuma zaɓe a APC ba zai ci ba.
Cewa ake fa ba su da kyakkyawar jituwa ma tsakanin shi Gandujan da Abba Kabir Yusuf.
Ƙarya ne. Shi Ganduje ai yanzu duk ba shi da yara. Ganduje ba shi da abokan siyasa gaba ɗaya. Ina jin banda Tumfafi a rayuwarsa, Tumfafi ne kawai yake bin shi ma haƙuri yake da shi, saboda ɗan siyasa ne ba nagartacce ba a siyasa. Ɗan siyasa ne wanda yake son kansa fiye da kowa. Ɗan siyasa ne mai hannun 'yan damben marowaci. Ni na faɗa haka domin duk wanda zai ce Ganduje baran kwamanda ne, duk wanda kuma yi tallan Ganduje baran kwamanda ne, to su zo su haɗu da shi da Abba ɗin gaba ɗaya, za mu rugurguza su a siyasa. Abba ba zai ci zaɓe a APC ba. Za mu haɗu da mutanen 'yan aƙida, mutanen Kwankwaso, waɗanda suke bin sau da ƙafa akan gaskiya da riƙon amana, mu zo mu kada Abba Kabiru Yusuf. Ko da yake shi ma Kwankwason kasan wani abu da wani zubin in ya amai baya mancewa, sai ya zo kuma daga baya ya lashe.
Ya taɓa yi ne?
Ha, ya yi mana nan ca ice duk mutumin da ya ɗauki alherin jama'iyyarsa ya koma wata, ya ci amanan mutane. Bayan kenan ka duba PDP, ita ta haife shi, ita ta zaɓe shi, ya ci zaɓe, ya komo cikin jama'iyyar mu ta APC.
Da ni'imar. Da wani lokaci idan butulci daɗi ne, Sarkin Dawaki mai tuta, Sarkin Dawaki Babba, Aminu Babba, shine iciyo masa zaɓen da i zama gwamna 99. Shine ije i kawo ƙuri'a 86,000 daga Gabasawa, ka fahimta, ya kawo masa. Ba dan watan ba dan Allah ya sa Sarkin Dawaki Babba ya masa wannan ƙoƙarin ba, da har abada ba zai zama gwamna ba, da Ganduje ne zai zama gwamna. Don haka idan da butulci, to Kwankwaso shine butuli number one, domin yawa Sarkin Dawaki Babba butulci. Domin Sarkin Dawaki Babba idan da mai gida, mai gidansa ne, in kuma da uba a siyasa, shi babansa ne, tare da shi da Baba Musa, da Sanata Hamisu Musa, da Baba Musa Gwadabe da Rimi. Amma ka gaya mini wanne ne Kwankwaso bai masa butulci ba? To don haka dan an masa butulci, kamata dinu ta danu. Amma butulcin da wannan bawan Allah ya Abba Kabiru Yusuf, ba mummunan ta'addanci a siyasa irin budurcin da iwa Abba, budurcin da Abba iwa Kwankwaso. Saboda ba don wani abu ba, shekara 40.
Ya saba Alƙur'ani mai girma a bainan nasi, ya ce zai yi al'umma hidima, kuma lokaci ɗaya suna ganin akwai ɗan
Ƙaryar siyasa ce, ƙaryar siyasa ce ake tuhumar ɗansa, ana zargin ɗansa da cewa duk kwangilar da ake ɗansa ne yake yi. Abin da ake zargin ta kenan.
Kuma ana yi an yi.
Ai kaga, do Allah, ni fa na san gwamnati ba yaro ba ne ni. Bari in gaya ma gaskiya, a gogewa ta da gwamnati da shiga gwamnati, ka zo ka ce za ka min irin wannan maganar banza kana ɗan jarida, sai in ɗauke ka sokon ɗan jarida. Na san kukan menene, kuma na san, to na san kukan ciki, na san kukan na ƙaba. Menene zai bani tsoro? Abba Kabir Yusuf ya zo jihar Kano don ya daɗaɗa kansa, ya daɗaɗa 'ya'yansa. Kuma duk abin da za a ce Kwankwaso ya, Kwankwaso ba shine mai gwamnati ba. Ranar da ka sauka, EFCC su ta tuhume ka da wannan abubuwan, amma ba za ta tuhumi Kwankwaso ba, domin Kwankwaso bai ce a yi ba, kuma ba mu gane cewa ya yi ba, sai dai muna zargi.
Masu kiraye-kirayen Abba ya koma jam'iyyar APC, batu suke na cewa ci gaban al'umma suke kalla, ba wai ci gaban shi Injiniya Abba Kabir Yusuf.
Dole akwai propaganda da ƙaryar banza. Duk galibin 'yan midiya ɗin nan, waɗannan 'yan midiya, 'yan rabbana kaudata ni masu 20,000, 10,000, yan yi ƙoƙari gwanayen cikinsu masu cin mutuncin mutane, su zagi mutane. To yanzu ma ga yadda za su yi da Ganduje. Sun ci mutuncin Ganduje, sun ci mutuncin matar Ganduje, sun ci mutuncin ɗan Ganduje. Ma ga inda za ta zama. Hatta shi Abba Kabir Yusuf ya ci mutuncin Ganduje a siyasa, sannan ya kai shi ƙara, ana zargin Ganduje ya yi sama da faɗi da dukiyar mutane a wannan, ya sunanta, wannan port na ya Dala Illa, tare da shi da wani abokinsa sun kai shi ƙara. Gwamnatin jihar Kano ta kai Ganduje ƙara wajen guda uku. Ma muna ji, muna gani, muna kuma sauraro. Abba za mu ga cewa ya kashe wannan ƙarar da ikai ta cin amanar mutane a Dala Port. Don haka muna ji, muna gani, wannan za mu ga inda za a yi. Saboda ba don wani abu ba, idan bai daɗaɗa masa ya janye ba, to shi kuma ba zai ji daɗin zaman APC din ba. Kuma wallahi ko ya ce Ganduje ya janye shari'an nan, to mu muna ji, muna gani. Ko kuma akwai plan da nake tunani ƙarshen ta a dinga jan shari'ar har a yi zaɓe. Idan ya faɗi, wala ba kuma sai ya yi wanwara a ƙasa. Sai mun kada shi, da mu da group ɗin, da ni da group ɗin Kwankwaso da group ɗin Barau, sai mun kada su. Ba dan Barau wata mun raina shi ba. Barau idan ya ba da oda da umarni, za mu karɓa a matsayinsa na mun ce shine babba a gare mu, kuma mun yarda da shugabancinsa, mun yarda mai gaskiya ne, mun yarda mai riƙon amana ne. Duk abin da ice mana, wallahi za mu haƙura. Amma dai ba mun haƙura ba ne akan cewa ba za mu iya yin wani abu a ƙasa ba. Amma a duniya ba za mu zo mu faɗa mu ce mun butulce wa Barau ba. Al'umma ba za su ga wannan ba.
Tsarin da ya hau kuna kai.
Duk tsarin da ya hau, wannan ifaɗa ya ce ya yadda, ko ya ce ya yadda da sanatansa, mu ma yadda za mu. Amma daga ƙarshe tsiyan nasara sai za shi gida. Saboda menene? Ka san mun gaji antifati a wajen Dr. Abdullahi Umar Ganduje. Mun gaji antifati A wajen mai girma ɗan sarki jikan sarki, wanda su suka buɗe mana ƙofa a Bebeji, aka kada Ƙofa Ali Tiyako suka ɗaura gindi ya ci. To don haka kaga waɗannan mutane sun halatta antifati, mu ko ba antifati ba, gwaggwa fati sai mun yi.
Amma kuma da ana ganin cewar rigimar fa cikin gida fa za ta iya tafiyar da ita kujerar Sanata Barau, musamman a yankinsa da ya fito akwai Ruwa Baba, sannan ga Murtala Sule Garo, ga wasu daga cikin gaggan 'yan siyasa da
Don Allah idan kana yin don Allah idan kana yin magana, don Allah ka daina ɗauko mana Ruwa Baba.
Baka ganin
Ruwa Baba ɗan tashiran siyasa kuma butulin ɗan siyasa. Yawa Rabi'u Musa Kwankwaso butulci da ya ɗauki ciyaman ya bashi. Yawa mai girma, Allah ya ji kansa, Injiniya Magaji Abdullahi ya masa butulci. Sannan ya zo butulci na ƙarshe yawa Shekarau. Me kake so da shi? Mun yadda ba mai kada shi a local government ɗinsa Gwarzo, amma ka sani local government 13 ce, amma Barau sai da cinye ta gaba ɗaya saboda hali irin na Ganduje. Aka nuna masa ba a ƙaunarsa, aka kada shi a mazaɓar ɗansa, aka kada shi akan ɗan majalisar tarayya. Bari in gaya ma gaskiya, wallahi Wallahi Barau ƙarfin doki ne da shi, sadauki ne a siyasa.
Barau ya ci wacce.
Ana magana Barau, sai kan yi wani maganar wani Ruwa Baba, Ruwa Baba. Ina ruwanmu da wani Ruwa Baba?
Ba yana da ƙarfin siyasa a yankin ba tun daga shi?
A'a, ina da ƙarfin siyasa, ina da ƙarfin siyasa. Bari in gaya maka gaskiya, Murtala Garo mutumina ne, kuma mutumin arziki ne, mutumin kirki ne. Wallahi ba da sai da i ba mu kujerun maka da ni da Fulani da Hajiya. Bana ma ya ba Hajiya wallahi. Ka fahimta? To kaga ina ƙaunarsa saboda alherinsa, saboda mutuncinsa, saboda haƙurinsa, saboda juriyarsa. Ai kaga ni na so Barau i fito takarar gwamna, shi kuma i canji Barau i tsaya takarar sanata. Haka na shirya abin. Kuma ni da Murtala na je mun yi wannan maganar da shi, amma ka san ɗan adam yanda yake, akwai shaidanu a cikin siyasa. To sai Ganduje akan ba son Barau sai ya koma. Ai kaga da mataimakin Gawuna ne, yanzu Gawuna sun ajiye shi, ko labarinsa baka ji. Bari in gaya ma gaskiya, yanzu magana ce sai ya haɗa tim da su Abba. Watan duk inda maiko yake, duk inda maiko ike na siyasa, zaka ga Ganduje ina wajen, amma shi ba zai iya ba da ko tarifa kayan aiki ba. Ina zuwa tukunna.
Babu kayan aiki.
A to ai shi yayi siyasar babu kayan aikin saboda an taimake shi babu kayan aikin. Da na je tallansa, kwamanda, farko abin da ya ce in kirawo ni, duk garin na an rasa mai tallansa. Amma da ita saboda rowarsa ban tambaye shi ba, 50,000 ya bani wai na sha mai.
Ta wancan lokacin.
Ta wancan lokaci.
Kuma yana kan deputy gwamna lokacin.
Ina kan deputy gwamna lokacin. Ai marubuci ne Ganduje. Washe za ka haɗa wani Ganduje sauran mutane 'yan siyasa?
Amma
Ai nashim ne, watan ta Laraba abin da ake kira nashim, marubuci.
To amma kwamanda, misali abin da mutane za su so kaɗan waya musu da kai shine, idan babu rami, me zai sa a ce hankali da rami? Musamman batun da kai, idan mai yiwuwa ta yiwu tafiya da Kwankwaso da Barau. In ba rami, me zai kawo hankali da rami a ce irin wannan kan iya ma faruwa misali a nan gaba?
To ai zato muke yi, kuma zaton da muke na alheri ne, mutanen Kano muke wa zaton alkhairi. Yau a ce Barau ne ya zama gwamnan Kano, billahi lazi ƙarfe 10 mu haɗu da zababurawan Rabi'u Musa Kwankwaso, tuni za mu kada Abba. Labarin ma Abba za ka ji 10 mun ci zaɓe.
Wai ta yaya za a haɗu Misali shi Barau yanzu gashi jigo ne a APC ƙasa da jihar
Za a haɗu jimana, za a haɗu, za a haɗu don Allah, buƙata ce. Shi da can Kwankwaso ba jigo ba ne a cikin jam'iyyar APC din. Buƙata ce, haɗuwa za mu yi. Bari in gaya ma, in dai muna yin siyasar dan talakawan Kano, dan su mora, dan al'ummar Kano, dan mu kawo haɓakar tattalin arzikin Kano, dan mu kawo haɓakar kasuwar Kano, don mu kawo haɓakar ilimin Kano, don mu kawo haɓakar zaman lafiyar Kano, ba abin da ba zai yiwu ba a ce dan watan Rabi'u Musa Kwankwaso ya ba da gudunmawa akan Barau ya zama. Ai Rabi'u Musa Kwankwaso ai mutum ne ɗan son Kano ta ci gaba ta wani ɓangare, ta wani ɓangare kuma ya fi son kansa ya ci gaba. Wannan shine dalili. Amma ina tabbatar maka kare jini biri jini zami da Abba a siyasa. In ya shigo, wallahi ka san burma irin wacce ake wa gafiyan nan, a sa mata daddawa can ciki, tana jin kanshi tana tafiya, an ta taka wannan katakon sai ta ji burum, sai a rufe ta, sai ta rasa inda za ta fita. To haka za mu yi wa Wannan Abban gaba kura baya tsiyake, shi ko ba abin ya koma da baya wajen Kwankwaso ba, yayi abin kunya. Rana zafi inuwa kuna, haka zai zama.
Kana ganin Kwankwaso yanzu misali a nan gaba akwai wani aminci da zai ƙara ba wani ɗan siyasa har ya sa shi a gaba?
Wallahi da wahala, saboda dai ya faɗa masu wannan wane ne Bici, wannan ya fito daga APC, amininsa ne sosai. Ya faɗa masa yace duk Abba ya fi ku amana. To yau gashi Rabiu Suleiman Bichi, yau gashi ana zaton wuta a makera, sai gashi ta tashi a masaka.
Rabiu Suleiman.
Abban da yake cewa ya fi, sai gashi ya masa butulci ma fiye da wannan Ganduje yi masa butulci. Kuma ni ina faɗa, idan aka yi wasa sai Rabiu Musa Kwankwaso ya kafa gwamnoni guda uku a Kano. Ina tabbatar maka, domin a 'yan siyasa waye mai ƙarfinsa, waye mai matasansa? Sai Barau, sai Barau. Idan kuma aka ce Barau mai haƙuri ne, aka ce ya haƙura da takara, ya haƙura iyakar sanatansa, to ka sani za mu yi antifati, sai mun kada Abba da mu da mutanen Kwankwaso, mu kafa wani gwamna. Kaga shi kenan, Rabi ya sake kafa gwamnoni uku kenan. A je a faɗa, ina da wannan rekod ɗin da babu wani gwamna a arewa da yake da shi. Ya kafa gwamnoni biyu, gashi zai kafa na uku. Domin ba yanda za a yi kanwa ta jiku a bakinmu. Abba mu ƙyale shi huta daidai da minti ɗaya ba za mu ƙyale shi ba. In ya so ya ɗauko waɗannan magoya bayan nasa masu zagin malamai, su ci mutuncin mutane, su yi wa 'yan siyasa ƙaharu, su ci mutuncin 'yan siyasa, ma ga yanda za su shiga, ya za su ga kuma idan Abdullahi Ganduje. Sun ba cin mutuncin da ba su yi masa ba, ba zagin da ba su yi masa ba, saboda marasa kunya ne.
Ai siyasa ce wai misali.
Ba maganar siyasa ba. Siyasa dama an ce mutumin kirki ibi mutumin kirki, mutumin banza ibi mutanen banza. Su dama iyayensu mutane, su dama mutanensu iyayen banza ne suke da su.
Na siyasa.
Na siyasa, a'a, har waɗanda suka haife su, wasu ma akan bola suka mutu iyayen nasu. To wacce za ka karɓi wannan ka ce suna da mutunci, wacce za su ga girman mutane? Yanzu ba gashi muna ce ni na ƙauye na je. Idan ka isa, in ubanka ya haife ka ɗan halar, ka fito ka nuna min ƙauyenku. Ni kuma ga kuma ɗan dangi ne ni. Amma nan aka fito ana zagi ni ba ɗan dangi ba ne, ban da mutunci, ban da wane ne. Bayan su ubansa akan bola ya mutu, akan bola yake cin abinci. To kuma wannan zancen banza za ka yi min? Ni ɗan dangi ne. Yau na je ƙauyenmu, sannan uwata tana ta min addu'a. Uwarka me take maka? Uwarka Allah ya wadare take maka. To kuma ka zo ka ce za ka haɗa kanka da kai da kwamanda da kullum uwata sai ta ce Allah ya min albarka, Allah ya raba ni da duniya lafiya, Allah Ubangiji ya ruguza maƙiyana, ya ruguza waɗanda ba sa, ya ruguza waɗanda suke ƙina. Da ni da kai ɗaya ne. Kai da ka zama hankakan cikin birni, mai cin mutunci, mai kukan banza, kana cewa malamai mutunci, kana cewa manya mutunci, ka zo ka haɗa kaina da naka, ƙarya ne. Ma ga inda za su yi yanzu, su zo su warware, domin ya ce duk duniya ba shi da maƙiyi sai Ganduje. To yanzu ma gani.
Ai ƙiyayya siyasa ce ai, kwamanda musu.
To ƙiyayyar siyasa ma ga ya zai yi ya launa. Ya ce yaƙi.
Ai za ta iya koma soyayya tunda ba ƙiyayyar gaskiya a siyasa. Kwanaki kai ma duk ka faɗa a tarihi na misali a
Gaskiya ne, gaskiya ne, amma akwai kunya a siyasa, akwai mutunci a siyasa. Yanzu ni duk abin da Barau zama a duniya, ina faɗa a duniya, billahi lazi ina tare da shi. Duk abin da Barau zai zama, ko bayi da ko sisi, Barau ina tare da shi, saboda ina ƙaunarsa dan Allah, ina ƙaunata dan Allah. Kwanaki ya ce ba na nan ma, ice kwamanda ya zama mu, mu kuma mun zama kwamanda. To mutumin da yi maka wannan shaida, idan kai ba dan burgun dan akuya ba ne, wanda ba a dandake ba, dan akuyan nan irin marasa mutunci masu warin nan, ya za ka yi?
Jini da tsoka.
Sai su wancanan ka su ne 'ya'yan bin siraye marasa mutunci. In baka da mukami sai su gudu su baka. Duk waɗannan waɗanda suke bin Abban, ba za ka ga lokacin zaɓe wallahi sai sun koma wajen ubansu Kwankwaso. Na rantse maka da Allah.
Ta yaya za su koma bayan sun yi shahada a can?
A'a, ai shahadar bin Abba siyasa shahadar ƙarya ce, kuɗi ake bi. Shi kuma da ike ina neman mutane, ana ziga shi, ya ɗauka cewa mutanen kirki ne suka biyo shi. Wallahi mutanen banza ne suka bi shi a siyasa, kuma ba 'yan siyasa ba ne ƙwararru, makwaɗaita ne. Don haka kuma zai gane kuskurensa a lokacin da kuskuren ba zai gyaru ba. Kuma tun da wuri ma ƙwara ma ya haɗa karansa, mun ka da shi an gama da yadda Allah subhanahu wataala.